ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Laraba 10 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 3 ga watan 9, shekara ta 2025 miladiya. Muna darasi na 64 a cikin wannan littafi mai albarka na Zadul Mustaqni, wanda muke gabatar a wannan masallaci na Usman bin Affan, Kofar Gadon Ƙaya, Kano, Nigeria. Idan yan uwa za su iya tunawa, muna cikin abubuwan da aka hana a yi a sallah, wanda laifi ne aikata su a cikin sallah. Mun tsaya akan hukuncin wucewa gaban mai sallah da sabanin malamai dangane da Makka, haramin Makka. Aka ce ita tana da hukunci daban. Duk inda ba Makka ba, duk wanda ya zo wucewa gaban ka, an gije shi ko ka tsare shi ko ka yaƙe shi. Yaƙar ana nufi duk yanda za ka hana shi ya wuce, to ka hana shi, shine abin da ake nufi da yaƙar. To amma aka ce banda alharamul makki, saboda cinkoso na ɗawafi, cinkoso na baƙi mutane, masallaci ne da koyaushe yana cike da mutane, don haka an sauƙaƙa. Wasu malaman kuma suka ce har Makkan ma akwai hukuncin, har Makkan ma. Wannan ra'ayi ne daga cikin rayukan malamai. Suka ce la hujjata liman istasna makkata, babu hujja ga wanda ya keɓance Makka, ya ce banda Makka, tunda a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai ambaci Makka ba. To zance ne da yake malamai suna rinjayarwa shine duba da kunci da kuntatawa. Duk wanda aka ce a haramin Makka ya zo, musamman a wajen almataf inda ake dawafi, zai hana wani ya wuce ta gabansa. Na farko ma, ina za ka samu suturar? Ba wata sutura, ba wani abin da za a bari kai sutura da shi. To inda za ka ta yaƙan mutanen, to sai dai ka ƙare sallar ta kana yaƙi kenan, za a yi ta wucewa. Shi yasa Imam Hassan al-Basri ya ce babu laifi mutum ya zo ya yi sallah a Makka, mata da yara suna dawafi a gabansa, kamar yadda Imam Tabarani ya rawaito da kuma Tahzibul Asar da isnadi ingantacce. Sun ce Allah ya faɗa wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, Allah bai sa muku matsi da kunci a cikin addinin ku ba, cewa sai an sa sutura a Makka a masallacin harami, wannan akwai haraj, da haka ba za a iya yi ba, za a iya wucewa. Amma akwai hadisi da Imam Bukhari ya rawaito shi na doka ta gaba ɗaya a masallatanmu idan muna sallah. Manzo Allah ce law ya'lamu al-maru bayna yaday al-musalli madha alai, da mai wucewa gaban mai sallah ya san me yake kansa na laifi, lakana an yaqifa 40, da ya tsaya shekara 40 ko sati 40 ko wata 40, shine ya fi alheri, khairul lahu min an yamurra bayna yadayhi, akan ya wuce gaban mai sallah. Wannan tsoratarwa ne kada wanda ya wuce gaban wani wanda yake sallah. Idan ku yi haka, to ya saba wa Allah. To idan babu sutura fa? An ce mutum ya sa zira'i 3 tsawonsa. In ka zo za ka wuce gaban wani mai sallah ba sutura, wannan zira'i ɗaya, ka ƙara biyu, ka ƙara uku, wannan tsawon wannan zira'i naka kenan, ya zama ka ba da space, ka ba da gap tsakaninka da inda mai sallan yake sujjada tsawon zira'i 3.
Ɗaya, biyu, uku, ka miƙe haka sai ka kewaye ta gaban shi, ko kuma mafi ƙaranci ƙasa da haka kamar yadda suka faɗa, don saboda ka ɗan ba da hanzari, ka wuce gaban mai sallah tun da bai saka sutura ba. An ce ka ture shi, ka ture wanda zai wuce gaban ka in yayi taurin kai kenan ya ƙi ya tsaya, kama yaƙe shi, ko da kuwa yana tafiya ne kana tafiya. Wannan aikin a sallah, ƙoƙarin ture shi yana matsowa kana matsawa, wannan halattaccen aiki ne, shi ma ibada ne. Ko da kuwa kana jin tsoron motsin zai yi yawa wajen ture shi, a ka yi aikin annabi ne ya saka, kar ka bari wani ya wuce a gaban mai sallah. Kuma ko da ya yi ya je ya dawo, ka tsare, ka ci gaba da sallah, ya sake dawowa, daɗa tsarewa, ya sake dawowa, daɗa tsarewa, walau ta karrara, ko da hakan ta maimaitu, wannan ba laifi ba ne ba. To aka ce idan ka zo wajen ture shi ya mutu ba, ka je ka an gije shi, dama yana da wani tsohon ciwo, yana tsugunawa ya mutu, suka ce damuhu hadar, jininsa a banza ne, babu hukunci a kanka, ba wani alkali da zai kashe ka, ba wani alkali da zai kai ka kurkuku. Aiki yayi na shaidanu, wucewa gaban mai sallah aka ture shi ya mutu, shikenan. Haka su Sheikh Taqiyuddin Allah musu rahama suka faɗa. Malam ya ce wa addul ayi, mai sallah yana da daman, yanzu nan muna magana akan abin da aka halatta yi, yana da daman ya irga adadin ayoyin da yake so yayi a raka'a ta farko ko raka'a ta biyu. Addul ayi suka ƙara ma hadda ma tasbihi. In ka lura kamar yanzu a cikin sallah to ya shagaltu da wani aiki kuma. Mutum yana cikin sallah ya irga aya 5, aya 6, ma'ana ya sa a ransa zai yi aya 10, aya kaza, da ma tasbihi. Suka ce babu laifi, ba an sa shi ya irga kabarbarin sallar idi ba. Idan mutum ya zo sallar idi ba yana irga kabara nawa ba, ba dole sai ka lissafa Allahu akbar. Ka ga a ranka zaka ji cewa ɗaya Allahu akbar, zaka ji cewa biyu Allah, ko ba ka ba ne? Yawwa. To babu laifi a sallah ma in ka zo ka lissafa adadin ayoyin da zaka yi a raka'a ta farko ko raka'a ta biyu. Sannan suka ce ba an baka dama ba in kana tasbihi ma ka irga ka ce guda uku ko guda kaza guda kaza. To shi ma wannan babu laifi kamar yadda suka faɗa, Allah musu rahama. Suka ce dalilin halatta addul ayi, irga aya a sallah, shine addu tasbih da addu takbiratul eid. Irga tasbihi an halatta ma kai guda kaza, ba za ka yi ta yi ba sai ka ji kamar ka yi guda 5 ko 6 ko na abu, sai ka ce ya isa, sai ka dago. To ita ma aya babu laifi ka irga adadin wato nawa kake so kai. Wasu malaman suka ce ba sai an irga tasbihi ba, ba a so a irga tasbihi, an ce dai kada ka yi ƙasa da uku, amma ba cewa aka yi ka irga ba. Wannan dai wata magana ne cikin maganganun malamai da saɓani. To da mai mutum zai irga ayoyi? Idan mutum ya zo sallar idi in yana yin kabarbari da me yake irgawa? Da yan yatsunsa. Allahu akbar, ka ɗan naɗe kana irgawa. Allahu akbar, ka yi amfani da hannunka wajen irgawa, babu laifi. Haka ma idan ka zo sallar ita ma in ka irga babu laifi. Muhammad bin Khalaf ya ruwaito daga Anas, Allah ya yarda da shi, ya ce ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya aqilu al-ay bi asabihi. Ni na ga annabi yana sallah, yana zuba karatun Qur'ani, yana irga ayoyin da yake karantawa da 'yan yatsunsa.
Ya karanta aya kaza, yana dan motsa yatsarsa da sunan yana irgawa. Duk da wannan hadisin, wasu malamai sun ce sun bincika shi daga Anas, gaskiya ba su ga hadisin ba, amma Ibn Adi ya ruwaito shi daga Abdullahi bin Amru. A riwayar ba daga Anas ba ne, daga Abdullahi dan Amru. Shi ma ya ce ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'uddu al-ayi fi salah, na ga annabi yana irga ayoyi a cikin sallah. Wannan kenan, idan mutum ya ga dama zai iya yi. To ga wani kuma hukuncin, wal fathu ala imamihi. Ina tare da ni ko a cikin littafin ku na karanta? Wal fathu ala imamihi, ma'ana ya halatta ga mamu yayi budi wa liman ɗinsa. Wato idan yayi kuskure a karatu ko kuma ayat ta makale masa, saboda riwayar Imam Abu Dawuda daga Ibn Umar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salla salatan falubbisa alaihi. Annabi ya zo yana sallah wata rana, sai abun ya dan rikice masa haka, ayar bata zo ba. Ka duba Qur'ani mana, mu'jizar Qur'ani. Ya je ya dawo, ayar bata zo ba, kawai sai ya rukuyi. Daman ita karatun Qur'ani a sallah aka ce idan liman yana karatu ya ja wuri, ya ji ya tike, ya dawo ya tike, kuma su mamu ba su ɗora shi ba, to kurin ya rukuyi. Kai ya ce wai dole dole wai sai ya gano wurin. An gane? Idza lubbisa alayka alqira'a, idan karatun Qur'ani ya dan rikice maka, ka je ka dawo. Dama in liman ya je ya dawo, in dai ba ayar da yake karanta ne dan tazkir, akwai ayar da yake karanta dan dada tunatarwa saboda saƙon da ke ciki, ya karanta sau ɗaya ko sau biyu. Limamai sukan yi wannan saboda mamu su ji cewa ga wani abin da Allah yake faɗa, ko akan wuta ko aljanna ko rahama ko azaba. Ba in maimaitawa ne na kuskure, to sai a ɗora masa. Wani lokacin liman yakan yi shiru, in ya zo wurin sai ya ɗan shiru, yana nufin ku ɗora masa ya wuce. To wannan ɗora wa liman ɗin, in ya yi shiru ko aka ji ya yi kuskuren da zai ɓata ma'ana, ko da bai nemi a gyara masa ba, to wani ya gaya mai na daidai ɗin. To ya halatta mamu ya yi wannan aikin, wannan maganar a cikin sallah na yi wa liman gyara, na ɗora masa aya, wannan ba laifi. Amma ba koyaushe ake wa liman gyara ba. Dan ya tsallake aya ba sai ka yi magana ba, babu damuwa tunda bai bata ma'ana ba. Ina fata ana fahimta. Dan ya canja wani wasali, in dai bai lalata ma'ana ba, to shi ma babu laifi, za a iya barin sai wuce. Amma in yayi kuskure ya jawo magana aljanna sai kuma ya rufe da yan wuta, a'a, a gyara masa. Duk wanda faman ya amal, wato wanda ya aikata wani aiki, kamar misali ya kawo aya da take magana akan wanda ya aikata wani aiki na aljanna, sai ya ce fa ulaika ashabun nari. A'a, ai lissafin ma bai yi bayi. Mutum ya jawo karatu taryam taryam yana bayanin yan aljanna, kurin sai ya rufe da bayanin yan wuta. A'a, to sai a gyara masa. Kwanan nan wani cikin limamai a harami a hajji, bayan an dawo hajji kenan, yana karatu sosai, ɗaya ne daga cikin limaman nan, yana jan ƙur'anin nan, ya jawo, da ya jawo wani guri yana bayanin yan aljanna, kullum sai abun sai zo masa, sai rufe da wata aya da take magana akan yan wuta. Abba malam, kaga wani ribas da yayi, ai ko numfashi bai ba, ko ya dawo ya gyare gurin, ba kowa ya gane ba. Muna tare da wasu malamai a kusa da ni haka, ana idan sallah sai na ga wannan yana kallon wannan, wannan yana kallon wannan. Sai wani a ciki ya ce ai daga ganin lissafin ma bai yi daidai ba, ya za a zo a ce a kawo magana yan aljanna kuma a ce a ƙarshe kuma a kawo jahannama, a yi magana yan aljanna kuma a kawo jahannama? A to Qur'ani yana da wannan wani lokacin ɗaukan numfashi, kana cikin wallahi shi ka zo ka dasa kawai ka wuce, baka san cewa ba daidai kai ba. To irin wannan ya faru, mamu yana da dama ya ɗaga liman ya gyara masa. Shi ma da ba dan yayi maza maza ya gyara ba, ai ba za su bari ya wuce ba. Ai duk wanda ka gan shi a bayan limamin nan a haramin Makka, Ai wato da kake ne, watakila ma ya mafi liman ɗin karatun ƙwarai da gaske. Wa akwai wanda kurin aikinsu ne gwamnati ta ɗauke su kawai ta zuba su a wannan. To ai karatu ne duk duniya ana ji, ya za a bari ya kuskure a ɗauka wanda kowane abu ciki ana ɗauka? Ai kullum ne duty ne ai. Kuma akwai wanda daman suke gyara wa liman ɗin, daman ba kowa yake ba kawai, daman shi aikinsa ya san dutinsa ne yau, ya riga ya san duk inda limamin nan zai karanta to a kwakwalwarsa abin yake. To su ne masu wanda limamai suke jin tsoron su kenan. In ya gan shi ba yanda zai da shi, dole ya ƙyale shi. To idan liman ya yi wannan ana iya masa gyara. To a wannan hadisin da annabi ya zo ba a yi masa gyara ba sai ya rukuyi. Da ya juya ya gama sallah sai ya ga Ubayyu. Kun san Ubayyu dan Ka'ab? To babban makarancin Qur'ani ne a cikin sahabbai. Ubayyu ba? Ai kware kuwa. Mahaddaci, makaranci, masani gangaran. Sai annabi ya ce sallaita ma'ana? Ubayyu kai sallah tare da mu? Sai Ubayyu ya ce ƙwarai. Ya ce to fa ma mana me hana ka kamun gyara? Ka duba tawadu. Ka duba annabi da kansa yana cewa me yasa da aka ji ya nemi aya bata zo ba a gyara masa ba, ba a dora masa ba. A wata riwaya sai ya ce haibatuk, wato kwarjininka ya Rasulullah. Ya ce wallahi kwarjininka, wallahi na ji kayi din amma ba zan iya ɗagawa ba wallahi. Allahu akbar. Imam al-Khattabi ya ce wannan hadisin isnadu jayyid, isnadinsa mai kyau ne. A wata riwaya a sallaita ma'ana, a wata riwaya cewa wai a masallacin nan ba irin su Ubayyu ne? Na zo karatu, karatun ya tsaya mun ba irin su Ubayyu ne? Ya ce ina nan fidaka abi wa ummi ya Rasulallah. Ya ce me ya hana ka ka gyara mini? Ya ce kwarjini. Ya ce ba zan iya ba ne, ka yi min nauyi ya Rasulallah sallallahu alaihi wa sallam. Ina fata ana fahimta. Yawwa. To akwai inda ake gyara a dole shi kuma. Kamar yanzu liman ya zo ya tsallake aya Fatiha. Kaga wannan ai zance ya ɓaci. Walaqad atainaka sab'an minal mathani. Allah da kansa ya ce bakwai ce. Sai ya zubar da ɗaya ko biyu. Wannan kan ko bai nema ba ku tashe shi. Wajibi ne wannan gyaran sallah wa liman a cikin Fatiha dole ne. Saboda kuma ita Fatiha ita ce kaɗai suran da in an yi ta ba daidai ba take taɓa sallah. Gyara na wajibi na biyu a sallah shine kanisiyani sajada. Liman ya zo ya manta sujada. Wannan kam duk yanda za a yi ku fa gaya masa fa akwai sauran sujada fa ku yi masa. A buga masa tasbihi, in aka ga ya daɗe ya fara tahiya a kula sosai sai a ce subhanallah. In mai nutsuwa ne zai gane subhanallah nan kar ya zauna ne, a ai an barka ka daɗe a zaune, sujada ne baka ƙara ba, sai ya ƙara sujada. Wani an taɓa mai tasbihi da dai ba a masallaci ba ne, duk ya biya ruɗe, suka yi subhanallah ya zauna, aka ƙara subhanallah sai ya miƙe, aka yi subhanallah duk ya biya rikide, ashe wani abun ya bari, ko sujada ce ya bari ko mene ya bari. Kawai da ya ga tasbihin yayi yawa sai ya juyo ya ce kai ladan sake ta da ya gama. Wallahi tallahi ya ce a zo ana wani bata lokaci, sake ta da ya gama kawai. Kuma ladan kawai ya sake ka riƙa mata sallah, ya ce an zubar da waccar gaba ɗaya. To malamai suka ce ita sallah duk inda ta lalace sai an gyara ta, ba a sake sabuwar ƙarƙa mata sallah. To rudar da shi suka yi, yayi nan suka yi subhanallah, yayi nan suka yi subhanallah, kawai ya juyo, kawai sai aka ga ya juyo, ya ce kai sake iqama. To ya za su yi mamu? Dole haka suka bi shi. Da a ce akwai ilimin an karanta abin a ilmance aka yi, to da ba a yi haka ba gaskiya, kuskure ne. Kawai duk yanda ta faru, in ma magana aka yi masa aka ce kaga sujjada ka bari, wannan gyaran ya halatta.
Tunda bai gane subhanallahi ba, to ka gaya mu ya za a sa ya gyara? Ba yadda za a yi. An gane wannan ko? To wannan kenan. Ko da ya shiga wata sura ne ko ya shiga wata raka'a, in dai ya manta sujjada, to a tunatar da shi ya dawo ya gyara. Abu na biyu, shin kana iya yin wanda ba limamin ka ba gyara? Misalin kai kana cikin sallah, kana nafila, sai wasu suka zo suna yin sallah a gefenka, sai liman ɗinsu sai ya kuskure, kai fa kana taka sallah, sai ya rikice. Za ka iya masa gyara, ka tsallaka daga taka sallah ka gyara wa limamin da ba naka ba? Ba a yi. Duk abin da zai yi ba za ka yi masa buɗi ba, saboda la yufta ala ghairi al-imam. Ba a yin buɗin sallah da gyaran sallah ga wanda ba imamin liman ɗinka ba. Suka ce ai ka shagaltu da wani abin da ba a sa ka ba, kuma a sallah ba a so ka shagaltu da aikin da ba a sa ka ba. Amma inda a ce wani yayi fa, suka ce wa in fa'ala lam tabtul salatuhu. Idan har wani yayi wa wani gyara a waje wanda ba liman ɗinsa ba, shi yana cikin tasa sallar, sai ya jiyo wani yana kuskure ko yana nafila yana kuskure, sai mai gyara, ya dan mai gyara haka ya ci gaba, to sallarsa dai bata ɓaci ba, sai dai ya shiga aikin da ba a sa shi ba, ba lalle kuma ya samu ladan gyaran ba. Yace wa lubsu sobi, ya halatta mutum a sallah wato ya saka me, ya saka riga, kamar misalin rigarsa ta sauka ƙasa ya ɗoro ta, ko mayafinsa ya faɗi ya ɗauka ya yafa. Wa laful imama, ɗaura rawani, naɗe rawani haka, laful imama, shi ma wannan aikin halattaccen aiki ne a sallah, saboda an samu riwaya manzon Allah wata rana yana sallah ya naɗe jikinsa da kwarjallansa, yana cikin sallah ihraminsa ko mayafinsa ko zaninsa da yake lulluɓa ya ɗan faɗi, ya sa hannu ya naɗe jikinsa. To tunda kaga annabi yayi, kaga ai aiki ya halatta kenan. Ina fata ana fahimta. Riwaya kuma ta zo yana cikin sallah ya ɗauki wato Umama, hadisin Abi Qatada, ya ɗauki Umama kamar ya ɗauki yaro ƙarami a cikin sallah. Akwai riwayar da ta zo ita ma ingantacciya, riwayar Imam Abu Dawuda, babul amali fi salati. Wata rana na Aisha ta zo, annabi yana sallah, ya ji tana kwankwasa ƙofa, ya matsa ya je buɗe mata ƙofa. Shine Abu Dawuda ya yi masa babu, ya ce babul amali fi salat, babin da yake magana kan ya halatta a ɗan yi ƙaramin aiki a sallah. Kenan idan mutum yana cikin ƙiyamun laili ko yana sallah ya rufe ƙofa, iyalinsa suna bugawa, ko wataƙila wani yaro mai rigima ya zo yana ta buga mai ƙofa ya hana shi kushuyi, in ya ɗan matsa ya buɗe ƙofa, wannan babu laifi, dan manzon Allah ya buɗe wa Nana Aisha ƙofa a cikin sallah. Sannan ɗaukan yaro ƙarami, ɗan jariri, yaro mai rarrafe, yaro mai wasa, in kana sallah kaga yana kuka ko kuma kaga yana rigima ko zai je barar da wani abu, zaka iya ɗaga shi ka riƙe shi kai sallah. Shi ma dalilin manzon Allah ya ɗauki Umama a hadisin Imamu Al-Bukhari, kitabus sala, ya ce babun idza hamala jariyatan saghiratan ala unuqihi fi salati, hadisi na 516. Bukhari ya ce ya halatta mutum ya ɗauki yarinya a kan wuyansa yana cikin sallah, hadisin Imamu wato Abi Qatada. Haka kuma naɗe kwarjallan ko naɗe zanin ko gyara babbar riga ko yafa mayafi ko ihrami da mutum ya faɗi masa, shi ma Imam Muslim ya ruwaito, wato a cikin sallah babu laifi mutum zai iya wannan. Wa qatlu hayyatin wa aqrabin wa qablin. Wa qatlu hayyatin, ya halatta kashe maciji. Yanzu mun shiga aikin da an halatta baya bata sallah, in kun lura da karatun. Kashe maciji, duk wanda ya zo yana sallah ya ga maciji, to ya nemi makamin da zai buge macijin nan. Kaga maciji abu ne wanda yake mai haɗari. In har a cikin sallah an ce in ka gan shi ka kashe shi, to kaga ai yana cutarwa kenan. To me yasa aka ce ka kashe shi? Dan kar a bar shi ya cutar da kai ko ya cutar da wani. Wa qatlu hayyatin, ko kunama, kana cikin sallah sai kaga kunama tana tahowa, to ka tafi ka taka ta, ko kai wani abu ka lulluɓe ta, ko ka nemi wani kwano ka danne ta. Ina fata ana fahimta. Duk wannan ya halatta.
Ko kwarkwata ko kuɗin cizo, kwarkwata ta zo maka ka murkushe ta, kaga kayi kisan kai, ka zubar da jini, ko irin kuɗin cizo ɗin nan, a duka wannan babu laifi a sallah idan an yi. Manzo Allah yayi umarni, hadisi Imam Abu Dawud da Tirmizi, kuma hadisi ne wanda yake ingantacce, riwayar Imam Ahmad shi ma ya ruwaito cewa yayi umarni da a kashe abubuwa baƙaƙe guda biyu, amara bi qatlil aswadaini alhayyatu wal aqrab, da maciji da su kunama duka. Annabi in ya ce in kana sallah kaga maciji kashe shi, dan ƙarami ne ko babba, da kuma kunama. Fa in atala alfi'la urfan min ghairi daruratin wala tafriqa batalat walau sahwan. Malam ya ce idan mutum mai sallah atala ya tsawaita aiki a cikin sallah, aikin yayi tsawo urfan a al'ada, aka gane cewa kai aikin nan nawa ne yayi tsawo, ina fata ana fahimta. To wannan gaskiya in dai aikin yayi yawa a al'adance aka gane wannan daga kashe maciji tun daga cikin masallaci an gan shi ya tafi ƙofar gadon ƙaya. Kaga wallahi ya wuce hankali ai. Ina fata ana fahimta. Dan wani kare ya ɗauka tunda an ce ya kashe maciji yana nan masallaci ya ga maciji ya ta bin sa, wataƙila ma ya miƙa har ɗan agundi. A'a, to wannan sallah ta lalace. Ina fata ana fahimta. Duk wani aiki da muka faɗa a nan gurin, in aqala, idan alfi'lu urfan, in aikin ya tsawaita a cikin sallah, to gaskiya wannan sallah ta ɓaci in ba da larura ba. Shi sai min gairi daruratin bila tafriqin, ma'ana babu wani ɗan bambanci, kawai zarce yayi ya wuce ya ta aikin, wannan gaskiya sallah ta lalace. Kamar yadda Abi Zur'a, ai Abi Barzat al-Aslami ya taɓa yin haka, ya bi wata dabba zai kashe ta a sallah, kuma ta gudu ya bi ta da gudu. To kaga wannan yayi yawa, in ta gudu sai ka ƙyale ta. Wannan idan ya wuce fagen inda kake yin sallah din kenan. Shi ya ce badalat, ai badalat salatu walau sahwan, kai koda kuda da rafkanuwa ne mutum ya zo ya aikata aiki irin wannan, wai ya zo yana ƙoƙarin a kashe kunama, duk ya biya zagaya a ɗaki wai yana neman kunama, yana cikin sallah ba ya ga kunama ta shiga ƙarƙashin kaya, ya ɗaga nan ta juya nan ya ɗaga, har ma aka ɗauka ma kashe kunama yake kawai. Sai ya ce a wallahi ya ma manta shi yana sallah. To babu wani maganar mantuwa, sallah ta ɓaci kawai. In dai aiki ya yawaita a cikin sallah ko da da mantuwa ne, to wannan sallah ainihin wato ta lalace. Wasu malaman suka ce la yabtuluha illa idza kana amdan, a'a ba zai ɓata sallar ba sai dai inda gangan yayi. Kamar yadda wasu malamai suka faɗa, suka ce dalilin mu shine ai an samu babban aiki a lokacin annaba a cikin sallah kuma sallah bata ɓaci ba. Kuna tare da ni kuwa? Yawwa, yanzu muna magana ne akan aiki mai yawa yana ɓata sallah. Suka ce inda rabkanuwa ne gaskiya bata ɓaci ba, wannan ƙauli na biyu kenan. Wasu can da na gaya muku na farko suka ce ko da da rabkanuwa ne sallah ta ɓaci. To menene ya faru babban aiki da aka yi a masallacin Annabi? Hadisin Zulyadaini. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallah ce mai raka'a huɗu, ko azhar ko la'asar. Kurin yana yin assalamu alaikum raka'a biyu, shikenan sai ya sallama. Raka'a biyu sai ya sallama. Sahabbai suka yi sallama. Bayan ya sallama ya tashi daga inda yake zama na liman, ya tafi ƙarshen masallaci ya zauna. Kai wata riwaya ma aka ce wani ɗaki ya je ya shiga inda yake hutawa in ya idar da sallah. Zulyadaini ya tashi ya ce ya Rasulallah, shi kaɗai, sauran sahabbai duk kowa ya san sallan nan gaskiya biyu aka yi. Ku lura fa jama'a, saboda musamman masu yi wa liman izgili idan ya fara rafkanu a ce wai ko bai ce fa ne ba ne ba. A'a, abun zuwa yake wallahi. Annabi ya yi sallah raka'a mai raka'a huɗu, ya yi sallama a raka'a biyu, ya tashi ya shiga ɗaki a wata riwaya, ko ya koma can gefe bayan masallaci.
Sai wani mutum guda ɗaya, duk sahabbai ba wanda ya tashi, saboda kawai sun san to wai wahayi aka yi an canja azhar ɗin ne ta zama raka'a biyu, kuma annabi bai musu bayani ba. To kuma shi annabi ne, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Suka to watakila Allah ne ya ce yayi, to bari dai mu jira mu ga me zai faru. Sai jarumi ɗaya, wani mutum da ake ce da shi Zulyadaini, ya ce kai ba zan yi shiru ba. Ya tashi ya je ya samu annabi. Kaga ya tashi yayi me? Yayi tafiya. Ya je ya ce ya Rasulullahi, a qusirati salatu am nasita? Wai an rage sallah ne ko kuma mantuwa kai? Ina masu cewa annabi baya mantuwa? Yana iya yin mantuwa. Allah yakan iya sa ya manta wani abu dan a shar'anta, ko kuma ma ya mantuwa din, kuma Allah ya tunatar da shi. Manzo Allah ya ce inna dhalika lam yaqa, ko ɗaya a cikin su bai faru ba, ba a rage sallah ba, kuma ni ban yi mantuwa ba, daidai ne sallata. Zulyadaini ya ce bala inna ba'da dhalika qad waqa. Lalle ko ya manzon Allah, ɗaya daga cikin abubuwan nan guda biyu wallahi ya faru. To fa ko dai mantuwa kai ko kuma an rage sallah. Annabi ya ce ko ɗaya bai faru ba. Zulyadaini ya ce ɗaya fa ya faru. Shi ya ce to shikenan. Sai annabi ya juyo kansa bai ya ce a haƙƙun ma ya ƙulu Zulyadaini, wai abin da Zulyadaini ya faɗa cewa sallar nan raka'a biyu muka yi ta daidai ne? Duk masallaci ce a ƙwarai ko biyu aka yi, biyu aka yi. To sai annabi ya tashi ya taka, ya taka, ya taka, ya taka, ya baro ɗakin da yake, ya zo ya cika sallah, ya yi ba'adi. Suka ce yanzu wannan duk abin da ya faru na labari, tafiyar Zulyadaini zai same shi, taka wanda annabi ya yi tafi ya je zauna a can, hirar da suke, duk aiki ne gaba ɗaya a cikin sallah da rafkanuwa, da maganar da sahabbai ma suka yi, duk aiki ne rafkanuwa. Suka ce sallah fa ta yi, ba abin da ya same ta, sujjada ba adin ma da yayi saboda ƙarin da yayi na sallama ba a wurinta ba. Ai kaga yayi assalamu alaikum, ya kawo sallama ba wurinta ba, kaga yayi ƙari kenan. Yanzu a nan gurin ba fa ragi zaka duba ba, a'a, ba ragi za kafin yayi ragin ba yayi ƙari ba, to wannan ƙarin shi za a yi wa sujjada. Suka ce tunda wannan ya faru, duk wanda irafkana a cikin rafkanuwa yayi wani kuskure a cikin sallah, kowane aiki yayi, to sallah ko da abin ya tsawaita, sallah bata lalace ba. Yaya wannan hujja ta burge ku? Bata burge ku ba ko? Wani ya ce a'a. Kamar yanzu misalin mutum ya zo zai kashe kunama a nan masallacin, ita binta, ita binta, har ya je bakin titi, wai kunama yake nema. Kawai ya ci bonus, ya ci bulus kawai. To wannan sabanin malamai ne. Shi mai littafin kulura cewa fa in aqala alfi'la urfan min ghairi daruratin wa bila tafriqin batalat falau sahwan. To shine wasu suka ci gyaran sa, suka ce gaskiya inda rabkanwa ne ainihin wato sallah bata ɓaci ba. To sai wasu suka shiga tsakiya, suka ce babu damuwa idan ya shiga wani abu ba jinsin sallar ba, ya shiga wani aiki da bai shafi sallar ba, to sallah ta ɓaci ko da da rabkanuwa ne, min ghairi jinsi sala. Amma in aikin nan da ya yi duk yawansa, in dai ya shafi sallar ne, kamar na Zulyadainin nan ne, suka ce to sallah bata ɓaci ba, za a ci gaba da yin sallah a haka saboda larura ce ta faru. Idan larura ce fa, larura ce ta faru, kamar misalin wani abu na tsoro ya same ka, kai wani babban aiki, kana cikin sallah sai ka ji alamar kamar ka yi baƙi cikin dare, ƙarfe 3 kana ta fafata, ka ji motsi, kuma ka ɗauko doguwar sallah kana ta yi, to sai kai ta kana ta matsawa, kana ta matsawa, har ka bar ɗakin da kake, ka shiga falo, ka tsallaka. Wannan kaga tsoro ne ya sa ka matsa. Suka ce in tsoro ne, in khauf ne, ko kuma abu na biyu, tsoron gobara ce ta tashi, kana sallah baka gama ma kaga gobara, sai kai ta matsawa daga inda kake sallah har ka koma kai tafiya mai nisa.
Don ka tseratar da sallarka. Kaga wannan khauf ne. To shi ma wannan sallah bata ɓaci ba, ko da kuwa an samu aikin ya rarrabu. Menene ƙaramin aiki a sallah? Suka ce ƙaramin aiki, aikin da annabi ya a cikin sallah, kamar buɗe na Aisha ƙofa, wannan ƙaramin aiki ne. Me ƙaramin aiki? Ɗaukan Umama da yayi akan kafaɗarsa, wannan ƙaramin aiki ne. Me ƙaramin aiki? Hawa mumbari da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi da sauka da yayi, shi ma wannan duk aiki ne ƙarami. Suka ce ba ma wannan ba, an zo sallar tsoro, a sallar a wannan rashin lafiyar rana, manzon Allah aka ga yana ta stepping back, yana ta komawa bawa, ya je gaba ya dawo, ya je gaba ya dawo, duk a cikin sallah ne. Suka ce wannan ƙaramin aiki ne, sallah bata ɓaci ba. Hadisin Imam Bukhari, shi yasa ma Bukhari ya ce babul amal fi salah, babin da yake magana akan halaccin wato dabba, ay halaccin aiki a cikin sallah sauransu. To wannan kenan. Malam ya ce to aikin zuciya fa, ai ka san akwai aikin zuciya da ya ma fi aikin gangan jiki. Sallah tana ɓaci in zuciya ta kama aiki. Ya aikin zuciya yake? Kana sallah a yanzu nan, ka kabbar sallah, isha'i ne za a yi, amma har ka je Lagos ka dawo, ka tafi tasha, ka ɗora kayanka a mota, ka yi tafiya, ka je tasha kasuwa, ka yi sayayya, har ka hawo jirgi ka sake dawowa, ko ka hawo mota ka sake dawowa. Liman yana assalamu alaikum, ka je Lagos ka dawo. Ana yi ko ba yi? Ka je kasuwa, ka buɗe shago, ka yi ciniki, ka yi kaza, duk a sallah. Malam, ana shagali a cikin sallah, amma na zuciya. To wannan aikin amalul qalbi fi sala, idan aikin gangan jiki yana ɓata sallah, to yaya aikin zuciya? Ka yi sallah, a cikin sallah ka daki yaro, ka shirya zaka masa shegen duka in ka zo, a'a matarka zaka mata kaza, zaka je asibiti, zaka ɗauko ta daga asibitin ma zaka biya ka kai ta gidan yini, ka sauke ta daga, duk fa kana cikin sallah. Malam, mun rafkana, mun rafkana fiye da yadda kake tsammani. A sallah raka'a biyu in ka ji irin tunani da aikin da kake, abin zai baka mamaki. To wannan shi karan kansa amalul qalbi, aikin zuciya a cikin sallah baya ɓata sallah, amma yana zabtare ladan sallah. Mutum zai wayi gari, na'am, za a rubuta a littafinsa ya yi sallah, amma in an duba sai a ga fanko ce, babu khushu'i a ciki. Menene ma'anar khushu'i? Alladhina hum fi salatihim khashi'un a cikin suratul mu'minun, sune waɗanda suke da khushu'i in sun zo sallah, sallar kaɗai suke fuskanta, ba sa fuskantar wani abu na duniya a ciki. Ina fata ana fahimta. Mutumin da ya tsawaita kallon wani abu yana cikin sallah, italatu nazarin fi kitabin, yana sallah, liman yana ta zabga karatu, shi kuma yana ta duba wani littafi, yayi aiki. To shi ma ya zabtare ladan sallarsa, amma baya bata sallarsa. Sallah bata ɓaci ba dan yayi wannan. Wa yubahu qira'atu awakhir as-suwari wa awsatuha ko wa awsatiha. Malam ya ce ya halatta idan mai sallah ya zo ya rinka zaɓen ƙarshen sura, duk surar da ya haddace ya zaɓi ƙarshen ta ya karanta, ba laifi. Ina fata ana fahimta. Wannan ya bahu sallar nan ta farilla ne ko ta nafila. Awakhir suri, kamar irin karanta su amanar rasulu, kaga ƙarshen sura ne. Ina fata ana fahimta. Ko ka samu ƙarshen suratul jumu'a ka karanta wasu ayoyi na ƙarshe, ko suratul taghabun ka zaɓa ka karanta, ko ka je ƙarshen amma ya tasa'aluna ka karanta. Ina fata ana fahimta. Ko kuma tsakiyar sura, kar ka karanta farko, kar ka karanta ƙarshe, ka yanki tsakiya kurum. Dan an ce faqra'u ma tayassara min alquran, ku karanta abin da ya sawwaka na karatun alqur'ani. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce an ce ya halatta a yi ta yi, amma fa ba a so mutum ya saba da haka. Asalin karatu shine ka ɗauko farkon sura In baka kare ba, ka tsaya inda ka tsaya a rabi ka kammala ta, shine asali. Da haka Ibn Taymiya ya ce malaman da suka ce kar a mai da abin ya zama al'ada, maganar su tafi daidai. Amma halacci ya halatta, amma ya zama kai kullun karatunka a sallah ƙarshen sura, ko kullun sai dai ka yanki wani wuri ba a jin farkon sura, ga gajejjerun surori. Annabi an tuwaito yana karanta al-shamsi wa duhaha wal layli idha yaghsha, ni yana karantawa idza ja'aka al-munafiquna wat-tur wa kitabin mastur wadh-dhariyati zarwa inna fatana laka, duk ba farkon sura yake karanta. Kai ka tsallake wannan gaba ɗaya rayuwar ka sallah kawai sai dai ƙarshen sura da kuma tsakiya. Aka ce kar ka yi i'tiyad, sai dai ka rinka yi lokaci bayan lokaci. Ina fata suka ce li Allah ya khruja amma wato madat alaihi sunna, saboda kar ya fita akan abin da sunna ta gudana. Ina fata ana fahimta. Sannan kuma an ruwaito al'adar sahabbai da tabi'ai karanto farkon sura ne zuwa ƙarshe, ko su karanto farkon sura zuwa tsakiya sai su yi rukuyi, in ta yi tsawo su rage ta. Wannan shine al'adar sahabbai da tabi'ai. To amma dai idan mutum ya yi sallarsa ba ta ɓaci ba kuma ya halatta, amma kai ya mai da abin ya zama al'ada kullum, in ji su da faɗa. Akwai riwayar Imam Ahmad da Imam Muslim daga Abdullahi dan Abbas, suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana yakra fi ula min rak'atay al-fajr, wato qawluhu qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina, ayar suratul baqara aya ta 136. Ka duba fa idan annabi ya zo rak'atan al-fajr a cikin bakaran sai ya tafi aya ta 136 ya ɗauko wata aya ya karanta. Ashe ya halatta ya shiga tsakiyar sura ka zaɓi ko ina ka karanta. A raka'a ta biyu a raka'atan al-fajr manzon Allah yana karanta qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah, cikin Ali Imran aya ta 64. Suka ce da ba dan ya halatta ba annabi yayi, da ka ya halatta. Kenan ya halatta a yi ko ina ka zaɓa ka karanta a cikin Alkur'ani. Wani limami ne ya zo ana wai ana sallah wai ana sauri wai irin a tarawih, ya gama fatiha wala dalin ya ce thumma nazar Allahu akbar, thumma nazar aya ce, maimakon ya ƙara thumma abasa wa basar thumma adbara wastakbar qala in hadha illa sihrun yusriqi thumma nazar Allahu akbar. Ma mu kuma ana ta murna ana ai ya gama da mu yayi sauri. To sallar ta yi amma dai gaskiya ta yi kaɗan fa. Duk da cewa ko Fatiha kaɗai ka karanta sallar ka ta yi. Fatiha kaɗai. Kuna fahimta na? Malaman fiqh ne suka ce wanda izo karatu bai karanta sura ba to ya rage Fatiha zai yi sujjada kabli. Amma a sunna idan mutum ya zo sallah ya karanta Fatiha zalla sallarsa ba ta yi. Me ya faru? An tambayi wani sahabi, shi gaba ɗaya Fatiha ya karanta, ya iya karanta. Sauran surori ya ce ban iya komai ba, kuma aka tabbatar mai da sallarsa. Babban larura a sallah karanta Fatiha. Shi yasa ko malaman fiqihun ma ku lura a fiqihu me suka ce karanta sura sunna. Kenan kin karanta sura a sallah, sura a sallah baya ɓata sallah, amma irin karanta Fatiha a sallah yana lalata sallah. Ko da raka'a ɗaya ce kace bari ka ignoring Fatiha ka karanta qul huwallahu maimakon Fatiha, sallah ka ta lalace. La salata liman lam yaqra bi ummi alquran. Malai ce wa idza nabahu shay'un sabbaha rajulun wa saffaqat imra'atun bi batni kaffiha ala dhahri al-ukhra. To yanzu kuma ya kawo mana ya za a gyara sallah in wani abu ya faru. Nabahu ana nufin arada, idan wani abu ya bijiro wa mai sallah yana cikin sallah wani abu, shay'un ɗin nan amrun ne. Kamar misalin wani ya zo kana cikin sallah yana ta assalamu alaikum, assalamu alaikum, Alhaji baya nan ne, kai kuma kana tura kanka kana sallah, ba yaro ba wanda ya magana. Ina fata ana fahimta. Ko kuma idan wani abu ya faru liman ɗinka ya kuskure, kaga wannan na bahu shay'un ne fi salati. Sabbaha, ka ce subhanallah. Yanzu in mun gane ashe yin tasbihi a sallah Ba sai gyara wa liman ba ne kadai. Idan nabahu shay'un, in wani abu ya bujiro ya zo, kamar misali gobara ta kama, matarka tana cikin ɗaki ga wuta, kai kuma baka so ka yanke sallah, ya halarta ce subhanallah. Kaga ai me za ta faɗaka ta ji, ko baka ba ne? Nabahu shay'un. Yaro ya zo yana rarrafe, kana sallah, ga can uwarsa tana can mai shiririta, ya tinkari dutsen guga, subhanallah. Wannan tasbihin da zaka yi na nabahu shay'un, wani abu ya same ka a sallah, bai bata sallah ba, ya halatta. Wani ya zo yana ta ma sallama, ga ka gashi kana sallah, saboda akwai gyaran murya, shi zan zo in magana akan sa yanzu insha Allah. Me hukuncin sa? Abinda shari'a ta ba da dama a yi mai tasbihi, duk da shi kansa gyaran murya akwai magana a kansa, za mu ji mai malaman za su ce. Kenan wani ya zo yana maka zai rikitar da kai, ya hana ka nutsuwa, ina ta sallah, iya ta buga ma ƙofa, ya halatta kai subhanallah. In ya ji subhanallah, in mai hankali ne ba diga ba ne shi, ya kamata ya gane wannan mutumin sallah yake yi. An gane? Kenan yin tasbihi idan wani abu ya bujuro maka a sallah, wannan babu laifi. To amma sabbaha rajulun, malam ya ce namiji ne zai yi tasbihi. Ina fata ana fahimta. To sai suka raba tasbihi waliman ɗinka gyara wajibi ne, in gyara waliman ne wajibi ne, amma in wani ne yake yi maka sallama a gida ko na abu ya faru, wannan ko mustahabbi ne. Kenan yin tasbihi a sallah in liman ya lalata sallah ko wani abu ya faru, wannan wajibi ne. Amma yin tasbihi saboda wani abu ya bujuro maka na cikin sallah, ɗaya daga cikin larurorin na faɗa, wannan shi ko mustahabbi ne, ba wajibi ba ne ba. To namiji ne ma yake tasbihi. To idan yayi tasbihin yayi yawa fa, subhanallah, an buga subhanallah, ka jera musu wajen guda 17, suka ce wa in kasurat tasbihu lam tabtul salam, ko da tasbihin nan ya yawaita sallah bata ɓaci ba. Kuna tare da ni? Wa saffaqat imra'atun bi batni kaffiha ala dhahri al-ukhra. To ita kuma mace za ta yi tafi ne, an gane ko? Da hannunta haka za ta yi haka, ala zahari al-ukhra bi batni kaffiha, da cikin tafin hannunta, amma ala zahari al-ukhra. Abinda muka san tafi ya ake yi haka ko? To jama'a, wannan tafi haka haka haka, kun ji wannan sautin? To sautin mata ne. Ta inda aka ce namiji ya tafi sai dai Yahudawa a filin ƙwallo. Tafi dai ba ga wani abu ya na burgewa ba, fa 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 fa. Manzo Allah ya ce innama tasbiqu lin nisa. Jama'a, tafi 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 na mata ne. Amma namiji mai yake Allahu akbar ko subhanallah. Wannan fa a yaren addini, ba yaren zamananci ba, ba taron siyasa ba, ba taron kaza ba. Shi yasa za ga jahilcin wasu a masallaci, ko ana lacca ko an yi wani abu, sai ga suna haka, a ina wani bai je makaranta ba. Ko kuma wani babban mutum ana wani taro na addini, wani abu ya burge, sai ga yana haka. A innama tasfiqu lin nisa, mata ne aka ce su yi. To shi su kuma mata tafin su a sallah ba irin na waje ba ne. Asali mata ne suke a yarere a yarere a yawa ce suke, ko ba ka ba ne ba? Can wancan harkar su ce, ba namiji ba, sai dai dan daudu mara zuciya. Ina fata ana fahimta. To amma a sallah fa, saboda sautin fa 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 din na mata yana iya fidda wani sha'awa ko wani abin so, to kuma sallah ake, sai ta yi yaya haka haka haka, ala zahari kaffiha, ta bayan hannu haka ake. Kenan idan mace tana sallah da liman, sai liman ya samu matsala a sallah, mazajen duk suka rude. An yi mana wata tambaya, wai an yi sallah raka'a uku gaba ɗaya, jiya aka mun tambaya a wurin karatu, du masallacin raka'a uku uku aka yi, aka yi assalamu alaikum, liman yayi gaba ya tafi, mamu aka yi ta gaisawa, duk aka tafi. Malam ka jira kanwa, sai wani a cikin su sai ce kai, raka'a uku aka yi, wallahi ni in je gida zan cika raka'a ɗaya. Sai ya yi magana, wani ya ce gaskiya raka'a uku aka yi, amma duk an watsa yan tafi. Wai shine aka rubuta mun tambaya, wai ya hukunci wannan sallah? Malam, yanzu rudin mu ya kai ga du masallaci ai raka'a uku gaba ɗaya ba mu farga ba. Kai, Allah ya sauke. To kun ji dai in abu ya faru da tafi hannunta zai ko manzo Allah ya ce idan nabakum shay'un fi salatikum faltusabbi rijal wal tusabbiqu nisa. Maza za su yi tasbihi, mata kuma su abin nan. Me ya ce? Wa yabsuqu fi salati an yasarihi wa fil masjidi fi thawbihi. Idan kaki ya kama ka koma jina, duk wani abubuwa ne na ayyuka a sallah da aka halatta. Yabsuku, ku lura da rubutun littafin ku da me ya kawo, da sinin ko da sad, da sadin ko. To wannan kalmar yabsukun tana da wajahi uku ya halatta. Ko ka ce yabsuku so so yabsuku ta siratal ladina, ko kuma kai ta sinun ta kalla saufa ta alamuna yabsuku, ko kuma yabzuku, duk ya halatta. Yabsuku bisad, yabsuku bisin, ko yabzuku, duk sunansa me? Tofar da yawo. Ko busaku ko buzaku ko busaku, duk ana nufin tofar da yawo ko kaki a cikin sallah. To idan ta kama ya za a yi? Hagun ɗinka, ta hagun za ka yi. Kaki ya zo maka, duk da an hana, mun karanta a baya cikin makruhin sallah ƙaƙaro kaki, mutum ya haka, wannan ba a yi a cikin sallah, makruh. Kun gane? To amma idan ya zo maka sai ka sa ta hagun ɗinka. Ta hagun ɗinka duk inda za ka samu aljihun hagun ne, a'a wani hankici ne ta hagu. Kaga kenan kuskure ne mutum yana sallah ya tofar da yawo ya karɓa da hannunsa na dama ya sa aljihunsa na dama, kuskure ne. Hagun zai yi. To idan a cikin masallaci ne kuma, in a cikin masallaci ne, wa fil masjidi fi thawbihi, duk wanda zai yi kaki a masallaci in yana da tissue ko toilet paper ko wani tsumma to ya saka, in babu ya ɗaga rigarsa haka, ya fab ya zuba a rigarsa fi saubihi. Ba fa za ka zuba ne a cikin masallaci a tsawo ba, ka kula. A da aka ce masallatan da babu filasta, babu daɓe, babu tayil, babu komai, zai ɗaga ƙafarsa ta hagun ya tona. Wannan aikin shi ma ya halatta, yi tono mai zurfi sai ya jefa kakin, sai ya take ya binne. Wannan ya halatta. To amma yanzu wannan hukuncin ba za mu faɗe shi ba a nan a masallatanmu a nan dai, ai bai zai ba, kar wani ya je ta yaba mana majina a kafarsa ta hagu, bai zai yi ba. Kun fahimce ni? To sai yayi, to ya zai yi idan ya saka? Hatta malaman fiqh sai da suka yi bayani, idan mutum ya saka kakin a rigarsa yana cikin sallah ko majina ko yawu haka, sai ya haka, saboda kada asar ɗin wani ya ga kambalan majina ko yawu a rigarka, sai ka murje shi haka, ka murje shi. Wannan duk babu laifi. Yin kaki a cikin masallaci ka wannan albusaqu fil masjidi ko albuzaqu fil masjidi khati'atun wa kafaratu dafnuhu. Akwai hadisi akan wannan. Kafara shine ka binne idan akwai ƙasa a ciki. Sannan ya ce wa tusannu salatuhu ila sutratin, an sunnanta mutum in zai sallah ya saka sutura. Wannan mun yi bayani akan yin sutura. Manzo Allah ya ce idan salla ahadukum falyusalli ila sutratin wal yadnu minha. Lalle ya sallah yana kallon sutura kuma ya zama yana kusa da wannan sutura din. Qa'imatin ka akhiratir rahli, suturar ta zama tana tsaye. Ka akhiratir rahli, kamar irin ina itacen da ake sawa a ƙarshen ci, wato a ƙarshen kugun dabba. Ba ma hawa jakuna, ba ma hawa raƙuma, ba za mu gane ba. Amma masu hawan raƙumi, masu dukan raƙumi ko masu dukan jaki, itacensu da suke amfani da shi sai su soke shi a bindin. Akhiratul rahli kenan. Kayansu da suke sawa sai sa shi a bindin me? A bindin raƙumin ko a bindin jakin. To wai ana so a kwatanta maka wanda za ka yi suturar da shi, irin wannan itacen da yake da tsawo kamar zira'i ko makamancin haka, sai ka sashi. Kuma kana ana so ne ka sashi a tsaye, shine ka'ima, yana tsaye. Duk da cewa jama'a an samu wasu riwayoyi da suka nuna an yi sallah babu sutura. Kamar misali, riwaya ta zo manzo Allah ya yi sallah a wurin da ba kowa a cikin daji, ba kowa, sai ya sallah fi fada, babu sutura. Hadisi Imam Ahmad da Imam Abu Dawud. Imam Bukhari ya ruwaito daga Abdullahi dan Abbas, sallar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi Mina ila ghairi jidar. Annabi yayi sallah a Mina, a Mina daji ne, ila ghairi jidar, babu katanga a gabansa. Wasu a riwaya aka ruwaito cewa ai ila ghairi suturatin.
Kenan wannan yana nuna in a waje ne ba a cikin gari ba, a wannan ƙaulin zaka iya sallah babu sutura, tunda ai babu mai wucewa ta gabanka. An ce ka sa sutura ne saboda mai wucewa ta gabanka ko yiwuwar wani zai wuce. Amma wanda yake daji shi shi kaɗai ba kowa zai iya sallansa in an lura da waɗannan hadisai. Wannan wani ƙauli ne daga cikin aqwalul ulama. Ka'imatan ya ce a tsaye ake kafe ta kuma suturar ba a kwance ba, duk da cewa akwai riwayoyi da suka zo ba wannan ba. Idan mutum ya zo a zai yi sallah da sanda, inda hali ya tsaye da ita, idan gurin mai tsandauri ne, dutse ne, to ya zai yi? Kaga za ka kafa ta ne inda yadda za ta kafa ko? To ya za ka sa ta? Sai ka sa ta wato a kwance, a kwance ardan, sai ka shimfiɗa ta haka. Yanzu a ce wannan itacen ne, ba wai in za ka yi suturar za ka tsaye da ita haka, kwantar da ita haka ba, sai ka yi haka. Kun fahimci wannan? To in a tsaye ne kuma ana so kar ka sa ta a setin tsakiyar alƙibla. Wannan maganar fuqaha'u ne. Wa yustahabbu inhirafuha an alqiblati qalilan, ka dan matsar da ita kaɗan, ba setin alƙibla ba, ko dai hagun ɗinka ko dama ɗinka, wannan babu laifi, kamar yadda riwaya ta zo daga Imamu Ahmad da kuma Imamu Abu Dawuda, hadisin Miqdad, duk da cewa hadisin yana da rauni. Akwai riwaya da ta zo ita ma aka ce fa in lam yajid shakhisan fa ila khattin, in bai samu shakhisan ba, bai samu wani abu ba, wato mai gangan jiki, bai samu itace ba, bai samu dutse ba, bai samu wani abu ba, ko dabba ce take bacci zaka iya sutura da ita in ka tabbatar ba za ta tashi ba kafin ka idar. Amma ba a yin sutura da ƙaramin yaro mara wayo, ka yi sutura da shi ce tashi ya tafi, sai dai mai wayo ka ce kai zauna kar ka tashi. Ina fatan kuna fahimta. To idan mutum bai samu ba ko ɗaya, to sai ya zane, shine fa ila khattin. To ya ake zanen? Kamar wata ake zana shi. Sai ka zo gaban ka inda za ka yi sallah, sai ka zana, kai kofin ɗin saka kamar wata, shine fal yakhutta khattan. Wasu malamai suka ce ba wani magana kamar wata, duk inda ka zana kawai ka ja layi, kana nufin suturarka kenan, kar a wuce ta gabanka. Fa in lam yakun ma'ahu asan falyakhutta khattan, hadisi Imam Ahmad da Imam Abu Dawuda. Duk da wasu malamai sun taba hadisin, amma dai Imam Ahmad ya ruwaito shi, kuma Imam Abu Dawuda ya ruwaito shi da Imam Al-Baihaqi. Wa tabtulu bi mururi kalbin aswad bahim, sallah tana lalacewa idan bakin kare bahimi ya wuce ta gabanka. Me bahimi? Bakin kare bahimi wanda babu wani launi a jikinsa in ba baki ba, yani aswad khalis, tacaccen baki. Bakin karen da yake akwai ratsin fari a jikinsa ba shi ba ne, mai dabbare dabbare ba shine bahimai ba. Amma duk inda kaga baki kare wuluk har wani kyalkyale yake, to wannan kana ganin sa ga gudu, wallahi shedan ne. Manzo Allah ce alkalbul aswadu shaytan, yana wucewa gabanka in dai kana sallah, ka sake ka riƙa mata sallah kawai. Na'am.
Kamar maganar sutura, kamar zane na dadduma.
Eh. Zanen dadduma? To ai ba kai ka zana ba ko? Cewa kai fali khutta,
Shi
sai dai kuma wataƙila inda kake din babu, ba zai yi a zana ba ko? Kamar yanzu anan in za ka yi ba zai yi kai zane ba anan.
Eh, daman shi ma'ana amfani da irin zanen wannan saboda
Ah, okay, to na gane, kana nufin zanen sahu? Wai mutum ya zo in zai sallah in bai samu sutura ba?
Sallah wani izo zai girma ko zai
Zai gilma maka. Sai kai amfani da wannan zanen. Eh, idan fa in lam yajid ne, in baka samu sutura ba kai amfani da wannan yayi. Zaka iya yakansa in zai wuce tsakaninka da zanen, amma baka masa adalci ba. Baka mai adalci ba, dan ba zai iya fahimtar wannan shine sutura ba tsakani da Allah. Alhaji Aminu. Eh, to ai magana gaskiya ake.
Kafin ka ba kafin ka ga rashin adalci na inda ake
Eh.
da kasan a gona ake.
Gaskiya ne, akwai masallatan da ba a girmama sallar mutane. Tabbas masallatan Ahlus sunna ne ma wasu Ake kula da darajar sallah. Amma wani wallahi in ma ka tsare shi ma buge, akwai wanda ya miƙa ni make ya wuce shi. Kaga wannan shari'a ya ci mutunci, ba mutumin ya ci mutunci ba. Amma dai a babin larura idan babu, zaka iya ji a ranka cewa wannan zanen kame da shi sutura, sai dai kuma ba lalle ne ya maka aiki a idan wani ba, dan bai san kame da shi a matsayin sutura ba. Amma fa duka wannan idan babu ne, ina fata ana fahimta. To sai maganar bakin kare ko? Yawwa, idan ya wuce wato tsakanin mai sallah da suturarsa, ya lalata masa sallah kawai. Faqat, malam ya ce kadai. Kun san me yake misa ya ce muku faqat? Saboda akwai riwayar da tace mace tana lalata sallah in ta wuce ta gaban ka. Kamar shi mai littafin nan yana da ta cewa akan riwayar cewa mace in ta wuce ta gaban ka sallah ta wuce, ta lalace, da kuma jaki da shaidani, in za a iya gan shaidan din. Waɗannan abubuwa, bakin kare, mace, jaki, shaidan, in sun wuce gaban ka sallar fa ta lalace gabaki ɗaya kawai, zaka sake ka dika mace salat ne kamar yadda riwaya ta zo. To a taƙaice ne manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi cewa alhimar wal kalbul aswad, bakin kare da jaki in sun wuce gaban mai sallah, sallah ta lalace gabaki ɗaya. Akwai kuma riwayar da ta zo ta ce da mace. Nana Aisha ta ce a'a, ba ku fahimci hadisin ba ne, ya za ku haɗa mu mu mata a layin baƙin kare da jaki? Ta ce ni da annabi yake sallar dare a gabana, ma'ana ina gabansa ina kwance, malam annabi yana ƙiyamun laili yana ta zabga karatu, na Aisha tana kwance. Ta ce ta miƙe kafanta, idan ya zo zai yi sujjada ta ce sai ya taɓa kafata, ba ma fa in wuce ba, taɓa ni ma yake, ya taɓa kafata sai in janye. Ka duba mata fa, sai ta ɗage, in ya gama sujjadar in ta ji ya miƙe sai ta daɗa miƙe kafarta. Kuma bai zo ya rufa ta da zagi da safe ba. In kai ne da itace ma za ka buge kafar wataƙila, ka ce ba ta tsoron Allah, ko ka ce sai ta tashi ita ma ta yi sallah. Ai wataƙila uzurinta daban naka daban. Ina fata ana fahimta. To wannan dai shine, akwai saɓanin malamai a dangane da hukuncin wucewa sallah na mace. Wannan Nana Aisha ita kanta tana musanta wannan hadisin ko tana kawo gyara. Sai abu na ƙarshe, walahu ta'awudu inda ayati wa'idin wa su'al. Ya halatta mutum ya nemi tsari a wajen aya da take magana akan narkon azaba. In ka ji liman ya jawo ko kai ka jawo guri da Allah yake bayani akan bala'in azaba, to zaka iya cewa Allahumma inna na'udhu bika min azabi jahannam. Kaga wannan magana ce ba karatun Qur'ani ba ne, amma ya halatta. Kuna fahimta na? Kana zabga qiyamul layli, kana karatu ko tarawih ko tahajjudi misali, ko ma sallar farilla, in ka kawo aya ta neman ta azaba, to ya halatta a sirrance ka nemi tsari Allah ya tsare ka. Da kuma wanda aka ce a roƙi rahama, Allahumma inna nas'aluka aljanna, sai ka ɗora karatunka inda ayati rahmatin, a wajen ayar rahama, walau fi fardin, ko da ko a cikin sallar farilla ne. Saboda akwai hadisin da Imam Muslim ya rawaito, sallaitu ma Rasulullahi, Huzaifa ya ce na yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani dare, ya ce ya buɗe suratul baqara yayi ta karatu. Huzaifa ya ce ina ta bin sa, ina tsammanin zai yi ruku'i in ya karanta aya 100. Abba annabi ya dada wucewa, ya ce ya dada ci gaba har sai da ya zo buɗe ya shiga Ali Imran, ya shiga Nisa'i. Yace amma fa ni na ji duk inda annabi ya zo ayar da take magana akan azaba sai ya yi birki ya roki Allah ya tsare shi daga azaba. Yace kuma na ji duk inda annabi ya zo ya ji ayar rahama ta aljanna sai fa ya tsaya ya roki Allah, Allah ya bashi aljanna. Daga nan suka ce ashe ya halatta idan mutum yana sallah yana bibiyar karatunsa ya zo inda aka yi maganar azaba ya nemi tsarin azaba, ko da kuwa wannan tsarin da zai nema din ba addu'a ce da cikin Qur'ani ba, magana ce zai nemi Allah ya tsare shi ko kuma ya nemi Allah ya bashi rahama, wannan babu laifi. Ina fata ana fahimta. Na'am, a wanda yake karantawa, shi da yake karantawa, kai da kake karantawa. Yace ai kaga Huzaifan bai ce shi yana yi ba. Yawwa. A an ruwaito a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a sallah, ya yi addu'a a sallah, ba karatun Ƙur'ani ba. In zancen ya muku nauyi, dan na ga hankalinku kamar ba a tare da ni kuke ba. Ya ce an duwaito ya karanta alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiyal mauta a cikin suratul qiyama. Idan duk da annabi ya karanta suratul qiyama baya ruku'i sai a ji bayan ya gama karatun sai ce subhanaka fabala, kuma ya ruku'i. Yanzu wannan subhanaka fabala karatu ne? Qur'ani ne? Addu'a ce. Kenan ko a cikin sallar farilla ne mutum zai iya mai wannan addu'a din idan ya ga dama, ba fa dole ba. Yanzu ka zo makaranta, in ka ji wani yayi kaka ce jahili ne. Na ƙarshen suratu Tin, ƙarshen wattini wa zaitun, wannan hadisin da'ifi ne, bai inganta ba. Wannan shine abin da malam ya rufe ƙarshe cikin ainihin wato wannan babi da muka karanta. Sati mai zuwa insha Allah ta'ala za mu tashi bayani akan rukunnan sallah bi idnillahi ta'ala. Abinda na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda ne kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya mana afwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum.